Akwai wani lokaci da aka yi rikici a wani gari, ba zan faɗi garin ba. Sai mutanen garin su maƙera suka gano irin injin nan na ban ruwa da injinan nan na mashin, sai su haɗa shi, sai a haɗa wata bindiga. Idan aka tada mashin ɗin, aka yi mata ɗuri, aka yi ɗuri, aka zuba menene ƙusa a ciki, idan aka harba, to in ya je wani guri, ɓarnar da yake yi ba ya kaɗan ba ce. To don me mutane ba za su tanaji ire-iren wannan ba? Attajiran da ke garin waɗanda suke da iko su sai da bulbaro mai ƙa'idar lasisi, su sayi aƙalla, kowane attajiri ya sai aƙalla guda 10, shi ya riƙe ɗaya, ya samu matasan unguwa a ba su training na harbi, a samu wata matsara ingantacciya hannun wani tsohon soja ko tsohon ɗan sanda wanda an san ba criminal ba ne, wanda za a aje wa'innan kayayyakin a irin wa'innan guraren. Da zaran an ji ɗuriyar wa'innan mutanen za su shigo, nan da nan a zo a kira yara, a faɗi wani language wanda za a yi amfani da shi. Kawai sai a ce, misali in kamar nan unguwan ne, sai a ce an yi amfani da wata kalma da za a yi amfani da ita, a ce ana jin sun shigo, sai ladan ya shigo cikin masallacin nan, kawai sai ya ɗau sifika ya ce, "Ya aka yi ne?" Kawai wannan shine language ɗin, "Ya aka yi ne?"
Kowa ya gane.
To kowa ya gane karatu. Ana cewa "Ya aka yi ne?", kowa zai fito da shi Don kare kai.
don kare kai.
Idan sun shigo su 200, su ga kafin su fita aƙalla an kashe mutum 100 ko 150. Gobe in an ce su sake shigowa garin, ba za su shigo ba.
Wallahi.
To amma kawai mutane sai su zauna shiru, ba tanaji, ba komai. Kai, ko zuwa akai ana yin irin waɗannan abubuwa, mutanen nan sun shigo, yaya mutane za su shigo su 100 su kori mutum wajen 5,000 a cikin gari? Wani irin shashanci ne wannan? Duk kuskure ne wannan. Gashi Allah ya ce mana, wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum wallahu ya'lamuhum. Ya za a yi a zira ido ana wannan? Kuma sai na fahimci ma ita yarinyar da take announcement din jiya, yar jaridar, kamar ba musulma bace. Sai tana yi mana adalci, ta ce to watan nan fa na Ramadana shine watan da musulmi suke mai da hankali zuwa ga Allah don ibada. Ta ce to ya za a yi musulmin kirki ya fito ya aukawa musulmi a wannan watan yana kashe su? Ta ce ta wani dalili za a riƙa danganta wa'innan mutanen ga musulunci? Duk ta yi bayanin, kuma na tabbata ba ni kaɗai na ga wannan episode ɗin ba a jiya. Saboda haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, wajibi ne kowane gari da suka san irin wannan ‘yan ta'addan suna auka masu, wallahi su zauna, a zauna da ‘yan sandan garin, a zauna da hakimi, a zauna da kowa, a zauna, attajirai su fito da dukiya, a taimaka, a samu bindigogi a riƙe don a kori wa'innan mutanen. Ran nan mun zauna da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ƙara mai lafiya kuma Allah ya ƙara mai albarka. Na ce, akramaka Allah, ni har yanzu na kasa gane abin da kake faɗi na cewa kada a ɗau mataki akan mutanen nan. Na ce wallahi ni har yanzu fiƙihun abin da kake so ka koyar, wallahi har yanzu bai shiga cikin fahimta ta ba.
Ci gaba.
Na ce mashi domin mutanen nan in an ce suna wakiltar kare Fulani ne ‘yan uwansu a daji, to ai hatta Fulanin ma in sun fito ba su bar Fulanin ba. Duk wanda suka samu Kamar wata iska ce da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce la tazuru shay'an atat alaihi illa ja'alatu karrami.
illa ja'alat
Da Bafulatanin da Bahaushen da Bayaraban da Inyamurin da duk wanda suka samu, da mace da namiji da yara da manya, darkake su suke, ba sa barin kowa. Sun ma fi tsananta ma Filanin fiye da komai. To ya za a ce su ne suke wakiltar Fulani a daji?
Ba gaskiya.
Ai ba gaskiya ba ne. Kuma in an ce akwai irin su militant a kudancin Najeriya, akwai 'yan menene?
Niger Delta.
Akwai 'yan Niger Delta, akwai 'yan Afenifere, akwai IPOB, akwai waye, su duk wa'innan suna da manufa kuma akwai abin da suke neman ma yankinsu. To su wa'innan me suke neman mana?
Babu.
Me suke kare mana?
Iskanci kawai.
Ba abin da suke kare mana. To yaya kawai za a zirawa mutane ido suna kashe mutane ba gaira ba dalili? Kuma wallahi billahi, ko a mafarki Allah ya danka jagorancin Najeriya a hannuna, a mafarki,
Allahu akbar.
zan ce kira Chief of Defense Staff, in kira Chief of Army Staff, in kira Inspector General of Police, in kira ministan tsaro, in kirawo NSA mai ba shugaban kasa shawara akan harkar tsaro, in kira shugaban DSS, in ce na ba ku wata ɗaya ku gama da harkar nan da ake ciki.
Allahu akbar.
Kuma wallahi billahi, in wata ɗaya da kwana ɗaya ya ƙaru kaɗai, kwana ɗaya ya ƙaru akan wata ɗaya ba ku magance wannan ba, a ranar zan sauke ku in canza wasu.
Man daure ku.
A ranar zan sauke ku in canza wasu. Ana ɗaukar irin wannan matakin za a yi maganin kowane shege. Kawai an zira ma mutane ido domin kawai akwai abin da ake achieving a cikin harkar. Mai girma TY Ɗanjuma, General TY Ɗanjuma, ya ce babu ranar da za a samu harkar tsaro tunda manyan da ke riƙe da harkar tsaron mafi yawancin wasunsu sun mai da abin harkar kasuwanci. Ya ce da wasu malaman abin nan, malaman addini na ɓangarorin Musulmi da Kiristoci suna benefiting da abin da ake yi. Ya ce da wasu daga cikin sarakunanmu, a bayyane ya faɗi wannan maganar, har yanzu kuma ba wanda na ji ya fito ya musa mashi, ba wanda ya musa mai. Ya kamata a ce an duba wannan. Kuma tsohon shugaban ƙasa General Muhammadu Sani Abacha ya ce duk wata turka-turka da kaga ana yi ta kai awa 24 an kasa magance ta, ya ce to akwai hannun masu mulki a cikin wannan hidimar. To ya za a yi a zira ido ana wa'innan abubuwa? Jiya akan irin wannan misali, mai girma gwamnan jihar Kaduna yana ba mu misalin yadda aka yi aka shawo kan abin da yake faruwa a hanyar Birnin Gwarin nan. Ya ce ya tashi ya tafi ya zauna da mai martaba sarkin Birnin Gwari. Ya ce, ranka ya daɗe, wai wannan bala'in da yake faruwa me ke faruwa ne? Su wa'innan bandit ɗin nan daga ina suke? Ya ce mai martaba sarkin Birnin Gwari ya gaya mai, ya ce wasu ma daga cikin wa'innan yaran a gaban shi aka haife su. Ya ce to a kirawo su. Ya ce ta wannan dalilin an rufe kasuwar hatsi, an rufe kasuwar shanu, duk abin da ake na kasuwanci ya dakata.
Hanya ta kulle.
Hanya ta kulle. Wa'innan yaran wa'inda ake samun cin abinci, babu hanyar kasuwancin, ba komai, an rufe kasuwar, ba a shiga ba a fita. Aka ce to a zauna. Ya ce ni ba zan shiga cikin harkar sulhu da su ba, amma kai mai martaba sarki da kai da mutanenka manyan gari, Ku kira yaran nan ku zauna da su a yi sulhu. Ni kuma na yi alkawari, in an yi sulhu to zan zo a buɗe kasuwar shanun nan da ta hatsi.
Gina sabuwa.
Kuma a sake gina sabuwa, amma da sharaɗin su kuma su saki waɗanda ke hannunsu. Ana yin wannan magana aka kira wasu, aka saki mutum 270.
Allahu akbar.
Aka zo aka buɗe kasuwa, aka ci gaba da abubuwa. To ya za a yi irin wa'innan abubuwa yana faruwa a Zamfara, yana faruwa a Katsina, yana faruwa gu kaza, yana faruwa gu kaza, gaba ɗaya abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma an zira ido ana ta kashe innocent people. Kullum kashe mutane ake ba gaira ba dalili, kuma an ƙi ɗaukan mataki a kai. Haba,